Sharu, lokacin da kuka dawo Najeriya, an ganka kun yi hannu da mai girma shugaban ƙasa.
No.
Me ya ce maka?
A lokacin akwai abubuwa da sun ɗan fafaru da yawa a gurin, wanda kuma har ya jawo hankalin shugaban ƙasa. Ai yanayin ne yake baka. Na je na ce aban bonus? Na ce aban allowance? Ba na ciki. Bonus ita ƙwallon ta ware, ta ce in baka cikin mutum 18 da aka kira, kana da bonus?
An jiyo ka kana cewa za ku tafi. Za ku iya ajiyewa ku tafi. Me gaskiya?
Ba haka na ce. Ni abin da na ce, duk wanda yake ganin ka tsare masa wani abu, ko yake ganin ka zo gurin nan ne don ka samu wani abu, ko kuma ka zo gurin nan ne kana samun wani abu wanda har ya tsone masa ido yake ganin wani abu kake samu, sai na ce ran da duk Allah ya sa aka bar gurin, ko ran da duk aka bar gun, tunda da ai rayuwar ma sai ka bata, duniyar ma sai ka bata, ba ma wani mukami ba, ko ba za ka bata ba? Eh, da ranka da lafiyarka sai a zo ane kana nan, amma shi tarihi ba zai baka ba, yana nan a kafa, yana nan yana
Masu saurare, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Keke da Keke na tashar Express Television Network. Shirin da ke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a al'amura daban-daban a ciki da wajen ƙasar nan. Yau muna tare da Sharif Inuwa Rabi Ahalan, shugaban kwamiti na kula da harkokin wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya. Sharu, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka ka.
Lokacin da aka ɗauki gasar wasan ƙwallon ƙafa ta mata a makon da ya gabata, lokacin minti kusan 20 zuwa 30 Najeriya ƙasa take. Me kuka ga 'yan Najeriya a wannan lokacin suka tashi?
Na minti 20 ba ne, minti 60 ne.
Minti 60. Me kuka ga 'yan Najeriya suka miƙe?
A to, ayin ka lura a yanayin yadda muka fito wasan, akwai abubuwa na wato hikimomi na wasa. Kusan mun ajiye 'yan wasa kusan guda uku wanda kuma ba ma bugawa tun da muka fara buga wasa mun ajiye. Saboda mun san kuma mun yi analyzing ɗinsu, duk wasannin da suke buga, duk inda suka kai minti 70 suna yin ƙasa.
Su Maroko.
Maroko ba sa iya ƙarasa. Saboda haka mun amfani da wannan damar. Kuma na tabbata 'yan wasanmu yadda suka haɗa kai, meeting bayan meeting, meeting bayan meeting, su da kansu zauna su rufe ƙofa su yi wa kansu faɗa
A tsakaninsu.
A tsakaninsu. Ka taɓa ganin haɗin kai irin da team ɗin mata irin wannan kan? An taɓa zuwa wasa ba ce ai ba biya kaza ba, ba za a yi ba ko kaza, ko ba za a training ba, ko ba za a yi ba? Ai ba ka taɓa ji an yi wasa lami lafiya shiru. Duk kwakwarku ta 'yan jarida ba ku je kun kwakulo kun ce ana wata rigima ko ana wani abu. Saboda kai ya mun yarda su za su yi aikin su, suke aikin.
To amma dama Cewa aka yi umarni aka ba ku ku biya su duk abin da ya kamata ku biya su.
To ai wanda ya bayar ya ba da kuɗin ne? Ai baka ba da sako ba, ka ba da. Ai wannan ku da kanku ku za ku a ku da kanku kun san mai faɗar ma wato ya faɗa abin da bai dace ba ne.
Saboda
Saboda zai yi wa kansa tsirara. Ai abin da ka san baka bayar da sako ba, to ai ba za ka je ka ce kuma ina saƙon da ka bayar ba.
Kuna nufin ba a ba ku komai ba?
Waye ba mu? Wanda ya bayar ya fito ya faɗa mana.
To amma ya kuka gudanar da abubuwa?
Saboda haɗin kai, mun yarda da akwai da babu, mu haɗa kanmu da su 'yan wasa, mu nuna musu amfanin abin, yau waye ci riba. In shugaban ƙasa ya zo zai bayani, zai ce 'yan wasa 24 da mutum 11 na technical, baya sa kowa.
Kawai waɗannan ke sa.
Yi? To wa isa ma alherin inda an ɓararwa zai rasa? Wannan shine abin da muka nuna musu, su tsaya su yi, in alheri ne kafin izo kanmu su ne gaba ɗaya sai abin da suke yarfo mana. Wannan shine.
Sharu, lokacin da kuka dawo Najeriya, an ganka kun yi hannu da mai girma shugaban ƙasa.
No.
Me ya ce maka?
A lokacin akwai abubuwa da sun ɗan fafaru da yawa a gurin, wanda kuma har ya jawo hankalin shugaban ƙasa. Ya ce da security su kauce. Ya ce su kauce, su kauce, su kauce, ya kira ni ya ce ka gaisa. Ya ce me ya dame ka? Na gaya masa. Na ce na kwana 32 da 'yan wasan nan. Kowa ya gudu, ba kowa sai ni kaɗai.
A Maroko?
Da ni da shugabana kawai, Alhaji Ibrahim Musa Gusau, muke ta magana. Ya zo ya ce ka yi haƙuri, kai kaza. Amma yanzu an zo, in zo in gaisa da kai ma in ji daɗi. An kare, an hana.
Wanda in ba wannan dalilin babu wata hanya. Yace kana da gaskiya. Kuma duk abin da aka yi aje a saka. Ya kiran DG. Yace duk abin da aka yi da wa'annan aje a sa shi. To wannan shi ne abin da ya faru. Za ga NFF gabaki ɗaya ni kaɗai na je na yi hannu da shi.
Nan ne ka samu lambar MON?
A nan ne, eh. Ce duk abin da aka je a ci kiran DG ce a sa.
Lambar
Kuma shi da kansa ya kira ni. Ya yi haka ya fi sau 10.
A buɗa.
Ku kauce, ku kauce, ku kauce, yana gaya su. Ya ce taho. Na zo muka gaisa.
Sharu, ya kaji a wannan lokacin?
Eh to, ai abu ne daga Allah. Kuma ita gaskiya ɗaya ce. Saboda ni na faɗa shugaban ƙasa yana je na ce in aka yi mun haka ba ai ban adalci ba.
A gaban
Ko ba za a yi ko ba za a ban komai ba, shugaba na ne, a ƙyale ni, damar da zan iya ganin sa kenan gaisa da shi. Amma in aka yi mun haka, ga duka, ga tsinke jaka.
Kuma ya ji.
Ya ji. Ya ce ku kauce, ku kauce, ku kauce. Da kansa wallahi, duk wanda yake gurin ka tambaya za su gaya maka.
Yanzu kana da lamba ta ƙasa wacce ake ba wa manya-manyan mutane.
Kuma bari ma in katse ma hanzari. Idan ma ba a ban ba, ai ita ƙwallon ƙafa akwai abubuwan da shi system ɗin da yake baka, ai ba wani ne yake baka ba.
Shi wasan da ake yi.
Shi wasan ne, system circumstance na abu wasan shi ke baka yi.
Yanayi, eh.
Yanayi, sorry, na yi ma Hausa, ya guri. Ne ma Turanci. Ai yanayin ne yake baka. Na je na ce a ban bonus? Na ce a ban allowance? Ba na ciki. Bonus ita ƙwallon ta ware, ta ce in baka cikin mutum 18 da aka kira kana da bonus? Babu. Haka ne? Amma trophy, in aka ce kofi, to ɗan shara ma ya haɗa da shi.
Saboda nasara.
Saboda nasara ce.
Duk wanda yake da ruwa da
Lokacin Kwankwaso da aka ɗau kofi a nan, da aka zo mota abin da ya ba 42, cewa yan wasa kawai ba, duk wanda ya shafi abin da duk wanda ya kwarci sa an ba shi. Shekarau da ya zo mutum 62 ma ya ba shi. Da gwamna Kwankwaso ya zo aka ce an ƙara, shi ma sai kuma ƙara. Amma a cikin duk waɗanda aka ba ɗin nan akwai wanda aka yi kira aka ce akwai wanda ya je yi claiming abin da ba haƙƙinsa ba ne, ya je ya ce a bashi bonus, ko ya ce a bashi allowance da ake ba 'yan wasa, ko ya ce a bashi training allowance, yayi bai ba. Shi trophy an magamiya ne, ya haɗa komai. Ko shugaban ƙasa ya faɗa ko bai faɗa ba, wa'annan lambobin guda biyu muna da su. System ɗin ne ba mu. An yi na biyu a duniya ko ba yi ba? Duk duniya bata san Super Eagles ta buga final da ita da Cote d'Ivoire da Elephant menene? Da African Elephant ba? Akwai wanda zai ce ba yi ba?
An yi.
To wani dalili ne yasa aka ba su wannan kyautar?
Na nasara ne.
To kai baka ciki? Ni na leading ɗin su tun daga nan sai da muka yi friendly guda uku, muka tafi a Portugal, muka yi friendly guda uku, Mozambique, Saudi Arabia da Guinea Bissau.
To amma Sharu, akwai mamaki a ce duk waɗannan abubuwan da kuka da irin wannan zama a ce babu kuɗi.
Eto, babu kuɗi daban, ya aka yi aka yi daban. Babu kuɗi, babu kuɗi. Amma akwai wato wasanni wanda su ne in kai su wato samun cancanta shiga su shi ne yake baka dama buga wasan, ba wai kuɗi ba. Kamar yanzu mun samu cancanta zuwa World Cup a ƙasar Chile. To ai ba NFF ce za ta biya ba.
Hukumar da take shirya
Hukumar da take shirya gasa, Allah ya ma albarka, akwai kasanka na CAF da kake wakiltar ƙasarka, shine ba ma samu. Shine ba ma samu. Ya kamata a ce ƙungiyoyin da suke zuwa su wakilci Najeriya, ai ita ƙungiyar ta wace ce, ya sunanta?
Super Eagles ta ƙasa.
A je Super Eagles yau inda za mu je mu buga World Cup a Chile, Flying Eagles ne. Sunan Jogus aka sa, sunan Ahalan aka sa. Ƙungiya ce ta ƙasa ta Flying Eagles wadda take ɗaga tutan Najeriya, saboda haka team ne na Najeriya. So akwai abin da Ya kamata Najeriya ta yi supporting ɗin wannan team saboda nata ne. Idan ka bar Najeriya kana shiga ka tafi CAF.
Ka koma Hannun CAF.
hannun CAF. CAF dole ta baka wani wato incentive, oh, sorry, ya haƙuri, ta baka wani dan wani abu wanda Tallafi wanda za ta nuna cewa ai kai ɗanta ne, kana cikin ɗaya daga cikin wanda suke wakilta ita wannan Afirka.
Wani ɗan tagomashi. ɗan tallafi. Duk kulawa za ta baka.
Ka gane?
Eh.
To akwai ka'idarsa. To sai kuma mai gayya mai aiki ita FIFA. In ka je dama tana da tsarinta. Za ka zo da 'yan wasa 25, za ka zo da 22 suna cikin list, uku suna reserve should in case ko za a ji ciwo. Ka gane yayi? Waɗannan kuma official, kana da technical crew, wayannan guda 11 suna nan a ciki. Sai official, sai a ce president, general secretary, sannan chairman na technical da director technical, the head of competition, duk suna cikin list ɗin FIFA. Saraka mu duk wani abu da ake mana directly daga can yake tahowa kanmu. Ba wai wani ne ke ba.
Wannan ya tuna min cewa ana kallon kamar a hukumar wasan ƙwallon ƙafan ta ƙasa kamar hana wasu dama kuke yi da suke cikin ku. Me gaskiya?
Kamar yaya?
Damammaki irin waɗannan abu.
A'a, ai kowane ofis a ƙwallon ƙafa yana da huruminsa. Yanzu da bana technical, ina zuwa in ce zan je guri kaza, zan je guri kaza. Technical, menene technical a Hausance?
Ya kula da tsare-tsare da ya shafi harkokin wasan da 'yan wasa.
To za ka tafi gurin da ba mai kula da wannan tsare-tsaren, abin da ya shafi abin da kuma ake yi. Za ka je gurin da babu shi?
To amma me yasa wasu ke zargin cewa hana su dama kuke yi?
Ina zuwa. Jahilci ne. Shikenan magana. Ba su sani ba ne. Yanzu da muke magana da kai yanzu akwai da yawan da ba su san hakan ba. Sai ta wannan sanadin za a sani. Ai da technical da protocol a dukkanin harkar wasan ƙwallo, duk inda za ka sai ka same su. Kuma sai ka tafi da su.
Su tsarin ya tafi.
Eh, to yanzu dan kawai kana appointment, sanda nake referee committee, me ake yi da ni? Ba ni ma da wani aiki da zan yi sai za an fara league.
Na ƙasa.
Ku da abin da ake ina zaune na meeting ne da zan tsara seminar, yadda zan tsara training, yadda zan tsara wai kawai aiki na kenan. In na tsara aka yi fitness test, aka yi waye, aka je aka yi gwajin jini da waye, kowa ya ci, shikenan sai in zauna sai kuma an fara league. Duk wani abu da za a yi min privilege ne.
Alfarma ce.
Alfarma ce kawai daga shugabanninka. A ce wani a gurin ɓangaren sai yana ƙoƙari a sashi. Amma duk wanda zai ma kuka wai ana yin wani abu da wani ba da shi, to ka je ka binkita a ofis din nasa akwai abin da aka danne mar.
Mu kalli ƙungiyoyin nan na Najeriya. Super Eagles, Falcons, under 17, under 20, 23. Jiya an buga wasa tsakanin Da Senegal.
Gaba ɗaya kace so ke magana? Club takwas muke da shi.
Gaba ɗayan su muke son mu magana.
To takwas Takwas.
Ka gamsu da yadda tsarin su yake?
Na gamsu. Na gamsu mana. Ka taɓa jin mutum yana shugabanta abu kuma ya ce bai gamsu da abin ba? Ya zama shashasha.
Ana ganin kamar akwai lam'a a wasu
A to lama a dama ai kai da kake waje da baka ciki kake ba za ka iya ganin lamar. Yanzu duk mai alola shi yake gane lamar? Ba sai ma ka tashi ka bagun alola wani zai ce da kai gata.
Ka yadda akwai lam'a?
To akwai mana, ai dan adam ne, ba abin da zaka ce ba komai daidai kake.
Me kake don ka gyara waɗannan?
An su wanda suka hango sai again sai in gyara.
Akwai batun da ake cewa wasan ƙwallon ƙafan nan da shugabancin ta dama ce da ake amfani da ita wajen arzuta kai. Menene gaskiya?
Eh to, wanda yake shine nake gama in kana cikin abu, in baka ciki kana ganin wani abu ne daban. Yanzu ma gama zancen jihar Kano. Akwai wanda ya je ce kuɗi ake samu a ciki, a nan ma aka samu kuɗi.
Ba a
Amma Jogus da muka tashi muna yara, da su Baji da muka tashi muna ƙanana suka taso suka gamu, sun san menene ko me aka yi, irin su Malam Mu'awiya da na tashi a gidansu sun san waye, sun san wace gudunmuwa kake bayarwa, sun san kuma me kake yi. Amma shi nan waje sannan isan ka ba.
Batun da ake shine kuna karɓar kuɗaɗe a hannun kulabluka na registration, kuma kuɗaɗen nan suna da yawa.
To ba ma kashewa? Idan mun karɓi kuɗin na registration, ɓoyewa muke ko aljihu muke sa?
Wataƙila ko gani suke kamar abin da kuke kashewa bai kai suka tara
A to ai abin da kace ai shine zai hukunta ka, shine zai ba da amsar abin da kake yi. Kuma shi mai zargin Ya zo FA ko ya zo gurin shi shugaban ya nemi bayani bai samu ba, ko kuma in yana da wani bayani sai i nemi bayanin, in ya samu shi kenan, in bai gamsu ba sai ya fito ya ce shi bai gamsu ba, ko abin da aka faɗa ma ba haka ba ne, sai a yi proving.
Me zargin da ake cewa kamar ba kwa buɗe wa mutane abin da ya kamata a ce su sani?
Me?
Yadda ake gudanar da harkar wasan ƙwallon ƙafa.
Gashi akwai abin da ake ɓoyewa? Menene aka rufe? Shi wanda ya ce an rufe din ya faɗa abin da aka rufe. Mu a sanin ba abin da muka rufe.
To amma a tunaninka me yasa mutane suke kuka akan haka?
To ai yanzu kai yanzu a matsayinka na stakeholder, kai kana ganin akwai wani abu da yake rufuwa a harkar ƙwallo? Kai a tunaninka kana ganin akwai wani abu da za ka ɓoye ka rufe a harkar ƙwallo ya rufu?
To amma me yasa mutane suke wancan kukan?
Shine jahilcin. Shi jahilci ai ciwo ne. Wasu kuma suna ɓangaren hasada. A matsayinka na musulmi, duk muddin abin da aka kai ka wannan gurin, wallahi sai dai Allah. Shi dai ka san Allah ma saboda in nuna muhimmancin ilimi cewa ba a ko a ibadarsa ban sani ba ba uzuri ba ce, kuma ba za a yi ma uzuri da ita ba. Shine jahilci.
An jiyo ka kana cewa za ku tafi, za ku iya ajiyewa ku tafiya ku. Me gaskiya?
Ba haka na ce ba. Ni abin da na ce, duk wanda yake ganin ka tsare masa wani abu, ko yake ganin ka zo gurin nan ne don ka samu wani abu, ko kuma ka zo gurin nan ne kana samun wani abu wanda har ya tsone masa ido yake ganin wani abu kake samu, sai na ce to ran da duk Allah ya sa aka bar gurin, ko ran da duk aka bar gun, tunda da ai rayuwar ma sai ka bata, duniyar ma sai ka bata, ba ma wani mukami ba. Ko ba za ka bata ba? Eh, da ranka da lafiyarka sai a zo ane kana nan, amma shi tarihi ba zai baka ba, yana nan a kafa, yana nan yana jira. To abin da na ce kenan, wata ran saurin ma me yake yi? Duk inda ka kai da abu sai ka bar abu, saboda lokaci ne. In kyau kai zai gani, in adalci kai zai gani, in daidai kai zai gani, in ka kwatanta ma duk zai gani. Lokaci ne.
Sharu, akwai wani abu da kake son ka gaya mutane wanda za a ce baka taɓa gaya musu ba, yana ranka, wanda kake son mutane su sani game da kai da kuma jagorancin da kake a jihar Kano?
Ni na fi son bana nan Allah ya faɗa. Ka san baka nan, duk abin da kai zai bayyana, ko alheri ko saɓaninsa. To na fi son wannan lokacin in Allah ya kawo sai i gaya wa masu faɗa.
Sharu, mun gode ƙwarai.
To madalla.
Kan mujibin mu jab.